Diabetic Herbal Medical Center zani. Diabetic Herbal, ku ne Diabetic Herbal. Daga na bi da dukkan lafiya sai gaje diabetic. Dukkan maganin cuta ta kan za ka samu a diabetic, Diabetic Herbal. Diabetic Herbal maganin kushi nake so dan na samu lafiya. Jikina yayi kyau gaba ɗaya. Sauƙi ya bi jikina gaskiya. Godiya na yi wa Allah ɗaya. Shi ya iya mana sarkin duniya. Diabetic Herbal ku ne ɗaya.
Barka da zuwa Diabetics Herbal Medical Center, Sarki.
Doctor, ina da tambaya.
Na'am.
Shin wai mecece diabetes?
Na'am. Diabetics lalura ce wadda take shiga jikin ɗan adam ta dalilin ta'ammali da abinci mai ɗauke da sinadarin starch, ma'ana abin da ya ƙunsa 100 shine starch, kamar shinkafa, kamar taliya, kamar makaroni. Kuma ya zama na shi wannan abinci shi ake ci da safe, da rana, da yamma, da daddare, sannan a riƙa gauraya shi da kayan zaƙi, abin sha wanda zaƙin shi ya kai zaƙi, zaƙin ya kai zaƙi, to tamkar an share wa diabetics hanya ne na ki shigo ki duk abin da yake so ba matsala. Ta wannan ɓangaren kenan. Sai kuma ta ɓangaren waɗanda Allah ya jarabce su da wannan lalura ta hanyar gado, kaka, mahaifi, mahaifiya. Bincike na ilimin kimiyya na likitanci ya tabbatar da cewar ɗa ko jika zai iya gadon diabetics ta hanyar kakansa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa, a haife shi da wannan ciwo, ya zo duniya da shi, kuma ya ta fama da shi har ƙarshen rayuwarsa.
To yanzu da kai bayani akan diabetes ɗin nan na ji. To shi kuma wannan Diabetic Herbal Medical Center, shin kamar yadda sauran gurare suke yi, kuma kuna ba da hanyoyi ne da kuma magunguna da suke controlling ɗin ita cutar ta diabetes, ko kuma a'a, kuna ba da magunguna ne da kuma matakai da ake bi wajen warkar da ita cutar?
Wannan tambaya tana da matuƙar mahimmancin gaske, domin duk duniya ta tafi akan cewa wannan lalura ta diabetics lalura ce wadda ake shan maganinta tun daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshe. Dama lalurori guda biyu ne suka shahara da wannan tsari, kamar yadda dukkan al'ummar duniya ta sani. To, Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda kwata-kwata bata wuce shekaru 3 da bayyana ba a duniya. Da haka ilimin bayar da magani na gargajiya na herbal wanda aka yi mai dukkan gwaje-gwaje wanda duniya ta yadda da shi, ma'ana ilimin gwaje-gwaje na kimiyya na zamani, wanda wannan magani ya ba da sakamakon da ake buƙata ta kowane ɓangare, tun daga ƙasa da ƙasa har zuwa hukumar NAFDAC ƙarƙashin jagorancin Federal Ministry of Health ta Najeriya. Magani ne wanda yake warkar da cutar a matakai kamar haka. Matakin farko, akwai shan magani na wata 4, ma'ana wanda wannan ciwo ya bayyana a jikin shi daga wata 3 har zuwa shekaru 12, to zai sha wannan magani na zangon wata 4 ne. Wanda kuma wannan ciwo ya bayyana Daga shekara 13 har zuwa shekara 25 zai sha wannan magani na zangon wata 8. Sai kuma wanda wannan ciwo ya bayyana daga sama da shekara 25 zuwa sama, zai sha wannan magani na zangon wata 12. Sai kuma wanda ƙafar shi ta fashe, bayan ta fashe ɗin ta dinga cin kafar har guba ta wannan lalura ta kama kafar, har aka kai matakin da dole ba makawa sai an datsa kafar. To kamar irin wannan, ko mace ko namiji, a tsari na Diabetics Herbal Medical Center za a sha magani na wata 24. To wannan shine tsari na yadda ake shan magunguna a Diabetics Herbal Medical Center. Kuma shi wannan ilimi da yake bako a idon duniya, ilimi ne wanda kamar yadda na bayani a baya na farko, sabon ilimi ne kamar yadda ita kanta santar sabuwa ce.
Masha Allah. To shin ita cutar diabetes kawai kuke da maganinta da kuma taimakawa wajen ba da hanyoyi da kuma tsarin da za a bi wajen warkar da su, ko kuma da sauran cututtuka?
Ba diabetics kawai ake bayar da maganinta a nan wurin ba. Don haka muna sanar da al'ummar duniya cewa ita fa Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda ta shahara wajen bayar da magunguna na lalurori iri daban-daban. Ciwon siga ɗaya daga cikin diabetics type 1 and 2, high blood pressure, cancer kowace iri, ma'ana ciwon daji kenan, breast cancer wanda ke kama nono, da kansa mai kama mahaifa, da kansa mai kama wasu muhimman al'amura a jikin mace ko namiji. Sannan lalurori irin su asma, irin su TB, irin su hepatitis A, B, C, D, E, lalurori irin su arthritis, macen da ba ta iya haihuwa da kanta, in ta samu juna biyu sai an mata CS, ko macen da ta samu juna biyun amma matsalar shine da zarar ya kai wata 1, 2, 3 sai ta ɓari. Ya faru sau ɗaya, sau uku, sau 12, sau sama da haka, duk ba su makara ba a Diabetics Herbal Medical Center. Ko macen da da zarar ta samu juna biyu ta yi mafarkin namijin dare, to cikin ya lalace, wata 1 ne, wata 3 ne, wata 6 ne, wata 9 ne, ciki dai ya lalace, ita ma bata makara ba a Diabetics Herbal Medical Center. Ko macen da ke fama da infection, wanda shi wannan infection ya kama jikinta, ya gurɓata mata jiki, ya watsa mata abubuwa marasa kyau, marasa daɗin misali, marasa daɗin ambato, marasa daɗin kwatance, wanda ya canza yanayinta. In fara ce ta kuma baƙi ƙirin, in mai jiki ta koma ramammiya, ta yi zuru-zuru, ga ƙuraje sun lulluɓe jikinta ga baki ɗaya. Sannan kuma ya zan bayan wannan ma kullum tana fama da laulayi na rashin ƙarfin jiki, zazzaɓi, rashin wato ba ta iya cin abinci, ba ta da appetite, ta zube gaba ɗaya, ba ta da haiba. Sannan kuma kullum tana cikin wani yanayi mara daɗi. To duk ire-iren waɗannan abubuwa da infection ke sawa mace, ma'ana mai miji ko mara miji, mai shekaru ko mara shekaru, wannan santa ta yi wa mata waɗanda Allah ya jarabce su irin kyakkyawan tanaji na magunguna ingantattu wanda suke warkar da lalurar gaba ɗaya, tamkar ma ba a taɓa yin ta ba gaba ɗaya. Bayan wannan, mace zai iya kasancewar duk in ta samu juna biyu, juna biyun nan ana rainon shi wata 1, wata 3, wata 6, wata 9, sai ta zo haihuwa, randa cikin ya cika wata 9 kawai sai ɗan ya mutu ko ta mutu. Wata za ga cewa ta kai shekara, ma'ana ta yi shekaru da yawa, ta yi yunƙurin rainon ciki tun daga wata 1, abin ban tausaya, wata 9, Amma sai an zo haihuwa sai ya zan ɗan ko 'yar ya yi girman da ba zai yi haife shi ba, kuma ko da an yi CS to matacce za a cire shi. To su ma irin wa'innan matan, Diabetics Herbal Medical Center ta musu tanaji kyakkyawa na ingantattun magunguna waɗanda ake warkewa kuma da garanti. Bayani na gaba shine macen da ita kuma ta yi aure, tana da miji, mijin yana haihuwa, ƙila ita ce amarya, ya haihu, ya haihu, ya haifi ya kamar misali shida ko bakwai ko sama da ko ƙasa da haka. Ita kuma sun share shekara 1, shekara 5, shekara 10, ko ɓatan wata ba taɓa yi ba, kuma tana ganin jinin al'ada. Sannan ta je duk gwaje-gwajen da ake rubuta a asibiti, ta je an yi mata, amma an ce ba a ga komai ba a jikinta. Sannan kuma gashi ba ta haihuwa. To wannan ma irin masu fama da wa'innan lalurori masu caza kai ƙwarai da gaske, gashi an gwada ta, duk wani gwaji da za a yi don a gano matsalolin da ke jikinta an yi, amma sakamakon su lab technicians da aka aiko wa doctor ya duba ya gani, sai ce to shi bai ga wata lalura ba, ko bai san dalilin da ya sa bata haihun ba ko ba ta haihuwar. To masu wannan lalurar ma, Diabetics Herbal Medical Center ta musu kyakkyawan tanaji na magunguna wanda idan aka yi amfani da su, wannan damuwa ta zama tarihi. Sai kuma macen da ita kuma da zarar ta samu juna biyu, in dai ta mafarki to zai lalace, tana mafarki to barinta ya zo. Wata ta yi ya fi sau 12, wata ya fi sau 30. To duk irin wa'innan su ma wanda za sun yi mafarki, abin da ake cewa mafarkin namijin dare, to cikin ya lalace, su ma an musu kyakkyawan tanaji na magunguna. Ko macen da ke fama da matsalar namijin daren, tun tana ganin shi a mafarki kawai har ya zan a zahiri ma tana yawan gane-gane, don haka ciki bai taɓa shiga jikinta ba. Ta yi aure shekara 10, shekara 20, shekara 30 ma wata, amma me ciki bai taɓa shiga ba. Ita ma bata makara ba a Diabetics Herbal Medical Center. Da dai sauran matsaloli da dama ire-iren waɗannan na maza da mata, wannan santa ta Diabetics Herbal Medical Center santa ce ta ƙwararru ta kowane ɓangare. Ɓangaren matsalolin matan aure muna da ƙwararru. Ɓangaren waɗanda ba su taɓa aure ba muna da ƙwararru. Ɓangaren waɗanda suka fara jinin al'ada wata 2, 3 da suka wuce muna da ƙwararru akan dukkan matsalolinsu. Ɓangaren mata masu fama da lalura tun daga kwana 40 da haihuwa har zuwa shekaru 12, akwai ƙwararru na wannan ɓangaren. Ɓangaren masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa muna da ƙwararru. Ɓangaren abin da ya shafi ƙoda, hanta, organ, zuciya, duk muna da ƙwararru. Ɓangaren abin da ya shafi fata da cututtukan da ke fitowa su addabi mutum, mace ko namiji, akwai ƙwararru. Ɓangaren abin da shafi zubewar gashi da lalacewar jiki gaba ɗaya muna da ƙwararru. Diabetics kenan Herbal Medical Center, santa ta musamman mai tsare-tsare na musamman a cikin santarta. Kuma ita wannan santa, santa ce wadda za a iya tuntuɓar ta ta ɓangarori kamar haka. Na ɗaya dai akwai website ɗinmu, www.diabeticsherbalmedicalcenter.com. Sannan kuma za a iya samun mu a handle ɗinmu na Instagram @diabeticsherbalmedicalcenter. Sannan kuma a shafinmu na Facebook, www/diabeticsherbalmedicalcenter. Sai kuma Twitter @diabeticsherbalmedicalcenter. Bayan wannan za a iya tuntuɓar mu a ɗaya daga cikin lambobin wayanmu, 080 3601 8646 ko kuma 080 24 69 17.
62. Sannan Diabetics Herbal Medical Center tana cikin garin Kano ne, jihar Kano, a kan titin Zaria Road, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano. Sannan muna da branch ɗinmu guda ɗaya wanda yake a garin Mina, wanda ke kan titin Kwangila Junction by ƙetaren Gwari, bayan katanga ta General Hospital, Minna, Niger State. Wannan shine sako na farko, sannan na ƙarshe zai biyo baya in Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah, dama wannan su ne abin da ke so in ji, kuma ina matuƙar godiya.
Kwarai.
Allah saka.
Diabetics Herbal Medical Center tana yi wa King na Kannywood, Alhaji Ali Nuhu, barka da zuwa Diabetics Herbal Medical Center. Na'am, masha Allah, madalla, yawa.
Diabetic Herbal Medical Center zane.